Ina ɗauke da cikin mijin yayata part 2. Hankalina a tashe na kira sa na faɗa masa abin da yake faruwa. Buɗan bakinsa cewa yayi "Alhamdulillah." Na ce, "Alhamdulillah kamar ya?" Ya ce abin da ake nema ne aka samu, sai dai kawai hanyar da aka same ta ne bai dace ba. Na ce da shi gaskiya ya zo mu yi magana a san yadda za a yi da cikin nan. Ya ce min kar in damu, gashi nan zuwa. Ai kuwa a ranar ya zo gurina dare dare. Na ce da shi, ya aka yi ka samu ka zo a wannan daren? A cewan shi ai ya ce wa yayata yana da wani meeting ɗin gaggawa ne na business ya faru, shi yasa ya samu ya taho nan. Na ce da shi to shikenan, yanzu ya za a yi? Babu yanda za a yi na haifi wannan cikin, domin kuwa wannan abun kunya ne. Buɗan bakin bawan Allah nan ya ce da ni ai kuwa babu wanda ya isa ya zubar masa da ciki, hasali ma duk wanda ya zubar da wannan cikin wallahi sai ya yi shari'a da shi. Kaman gunki na tsaya ina kallon sa da mamaki. Na ce da shi, ko ka manta ne kai ɗin mijin yayata ne, sannan ma uwa ɗaya uba ɗaya? Ya ce sam bai manta ba, ya san hakan ɗin ba dacewa ba ne, amma in duba in gani, shekara da shekaru yana tare da yayata, Allah bai sa ta taɓa yin ko ɓatan wata ba. Asibiti kuwa da maganin gargajiya babu irin wanda ba a yi ba, amma kuwa ba a samu rabo ba. Sai gashi yanzu an samu. Shin ya san ko idan aka zubar da wannan cikin zai samu wani? Don haka babu wanda ya isa ya zubar da wannan cikin. Na ce wallahi ni ban yarda ba. Ya ce idan har ban yarda da tsarin shi da zai kawo a yanzun ba, to shi ɗin zai sanar wa kowa abin da yake faruwa tsakaninmu, sannan ya sanar musu da cewa ina ɗauke da cikinsa. Na ce menene plan ɗinka? Ɗan bakinsa ya ce da ni yanzun nan da na faɗa masa maganan nan, shawaran da ya zo kansa shine ya yi ƙoƙari ya sama min admission a ƙasan waje, sannan ya sanar wa yayata da cewan scholarship ne na samu, akan bai faɗa min ko ita zai nema min wannan scholarship ɗin ba, saboda yana so ya zama a surprise ne. Ina kallon sa, ni dai hankalina bai kama da wannan maganan ba, amma kuwa ya zan yi? Da ya tona min asiri kowa ya san abin da muka aikata, gwara hakan ɗin kawai a yi. Na ce da shi to shikenan. Da zai tafi washe gari, ya cika ni da ɗimbin kuɗi bayan yana ta min daɗin bakin akan na kula mishi da ɗan shi, kar wani abun da ya samu wannan cikin. Babu abin da bai faɗa ba kafin ya kaɗa kansa ya tafi. Bayan tafiyansa kuwa kira akan kira yana min, ya ji lafiya na fiye da yanda ya saba kira na a da. Ni dai ina kallon abin mamaki, domin gani nake mantawa yake akan cewa ni ƙanwar matansa ce, sannan uwa ɗaya uba ɗaya. Tafiyan shi ba a yi sati 2 ba ya kira ni, ita ma ta fara kira na da murna akan ai na samu scholarship a ƙasan waje. Abin da yasa ba zan faɗi sunan garin da nake ba saboda bana son wanda suka sani ko ita ta ɗago komai. Akan na samu scholarship a ƙasan waje, mijinta ya sama min, tana murna. Na ce ke baki san me yake faruwa. Ta ce da ni in dawo, ta tura min kuɗin mota. Bayan na dawo ne ina ɗarɗar cewan ko za ta gane, duk da ban fara lolayi ba. Kuwa yayata wallahi bata gane ba, idonta kamar makauniya. Ga ni dai da ciki ina tare da ita, amma kuwa ita bata gane ba. Haka dai ta yi ta murnanta, sannan ta tura ni na sallami iyayena. Can ma a tsorace na je ina tunanin ko za su gane, amma duk na ga ba su gane ba. Haka na je na sallami kowa na zo na wuce na tafi. Bayan tafiya na, ya ce da ni abin da ya sa ya sama min wannan scholarship ɗin shine zan zauna a can ne har na aihu ba tare da sanin kowa ba. Sannan idan na aihu zai zo ne ya ɗauki ɗan ya kawo ma yayana, bayan ya nemi wanda za su haɗa baki da ita a gidan marayu. In ya so zai ce ya tsinci yaron ne ko kuma an tsinci yaron ne a gidan marayu. Sannan shi yana son su yi adopting yaron. Ɗan ya zama ɗan su kenan a ƙa'idance. Na ce da shi to shi kenan. Gani nake hakan ba zai kawo damuwa ba. Bayan na tafi, Allah kuwa ya sauke ni lafiya, na haifo ɗana ɗa namiji. Ina haifo wannan ɗan na ji son duniya duk ya kama ni, ina son wannan ɗan. Bana jin ina son in rabu da shi. Bayan na aihu ne yana nan ƙasan na aihu, domin kuwa ya yi wa matansa ƙarya zai je wani aiki. Ya zo haka kuwa yanda ya ce min za a yi wannan plan ɗin, haka kuwa aka yi.
Yayata ta yi murna da zuwan yaron nan rayuwanta sosai da sosai, domin kuwa ta ɗauki son duniya ta ɗaura ma wannan yaron. Ni kuma an bar ni da kewa da begen yarona, domin a yanzu babu wanda nake so sama da wannan yaron. Kullum dai bai daina min duk wani hidiman da yake min ba kamar yadda ya saba, sai ma abin da ya ninku a kan na da, domin yakan ce da ni ni ne na basa farin cikin da ya jima yana nema a rayuwansa. A cewansa, inda Allah zai ɗauki ran yayata a yanzu, shi zai nemi iyayena su aura masa ni, in ya so in zo mu riƙe ɗanmu ba tare da sanin kowa ba. Sai na ce a zuciyana wannan ma kaman jahili ne, domin kuwa wa ya san gawan farko. Ni yanzun nan matsala na shine ina jin son ɗana. Wani zuciyar na faɗa min na fito na faɗa wa iyayena da yayata gaskiya, duk da na san abubuwa da yawa zai faru idan na faɗa. Wallahi zuciyan iyayena ma zai iya bugawa. Amma ya zan yi da son ɗan nan da yake raina? Kullum wallahi idan na rufe idona shi nake gani. Wani lokaci idan kewan ɗan nan ya ishe ni, sai dai na kira ta na ce ina so in yi magana da ɗana. Ita a tunaninta ina taya ta son abin da take so ne, amma bata san ɗan nan ɗana ne na cikina ba ne da na haife shi. Wallahi ina tunanin idan na mata magana ƙila za ta fahimta, ko kuma na yi shiru na ci gaba da haƙuri. Yanzun dai ɗan nan shekaransa 2.5, ni kuma wannan shekaran ni ma zan gama makaranta na. Amma na yanke hukuncin na ci gaba da zama a can, don kuwa idan har na dawo zan iya tona asirin kowa saboda yanda nake jin son ɗan nan. Shin kuna ganin na fito na faɗa wa yayata wannan abun za ta iya fahimta na? In ya so ta rufa min asiri tunda Allah bai bata ba, ɗan nan ya zama nata, ni ma in dinga ganin sa na iya sakewa na yi masa duk abin da nake so ba tare da zargin komai ba. Dan kuwa na ga mijinta nan idon shi ya riga da ya rufe, ya riga da ya makance akan so na da wannan yaron, tunda har ya fara wa yayata fatan ta mutu ya aure ni. A cewansa da aka ce ni ya fara gani, da wallahi ni ya fara aure tun farko. Don Allah ku bani shawara, zan kasance a comment section. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Shin me za ku iya cewa akan wannan cakwakiyan? Domin ni kam ban san me zan iya cewa ba, wannan abu ne da ya riga da ya fi ƙarfin tunanina. Ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan kana da labari ko kina da labari, za ki iya min magana DM ɗina a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku yi min subscribe.
Please subscribe. Thank you.
Sai mun sake haɗuwa a wani sabon labari na mai ban al'ajabi.